Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma CTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Infinix Hot 9,
Yadda ake yi wa Infinix Hot 9 bypass, ma'ana hard reset, ba tare da kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon zai kasance.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Gata domin dai ku ganta sosai, Infinix ce Hot 9 model X655, yadda ake mata bypass, wato hard reset.
Yanzu sai ka fara kashe wayar tukuna.
Sai ku biyo mu cikin bidiyon.
Ga ta dai Infinix ce Smart Hot 9 model X655, yadda za ake cire mata security ba tare da kwamfuta ba. Yanzu za mu yi mata ta hanyar yi mata bypass. To da farko dai za ka fara kashe wayar tukuna. Bayan ka kashe wayar, yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, sai ka danne makunninta na kunnawa da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa taɓa power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka janyo ta, volume ɗinta na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset. To tana zuwa nan sai ka taɓa power ɗinta domin ka shiga. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara, ka dawo da ita zuwa kan factory data reset ɗin nan. Tana zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa power ɗinta ka shiga. To gashi nan tana wiping data formatting, sai ka ɗan jira ta. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga ta nan tana kan reboot system nan, sai ka taɓa makunninta, ma'ana power ɗinta na kashewa, ka shiga. Sai ka ɗan jira ta domin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, sannan za ta yi searching na ɗan wani lokaci. Don haka sai ka bar ta har ta kawo mai zuwa fuska ta ta gaba. Wata takan yi minti 3, wata ma takan yi har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba.
To, tana kawo ka zuwa wannan fuskar, shi kenan ka gama yi mata bypass, saura yadda ake cire mata Google account. To, don ganin yadda ake cire mata Google account ɗin, sai ku duba cikin bidiyoyinmu, yana nan mun ɗora don ganin yadda ake cire mata.